To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraro mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, muna tare da Sheikh Man Dahir Umar Suleiman Bauchi. Kamar yadda muka yi wa jama'a alkawari za mu zo ƙarfe 10:30, gashi nan wani minti 22 ma ya hau kai a sanadiyan lokacinmu na sallan asalatu a nan kenan. Ya sa muka ɗauki wannan tsawon lokaci, minti 22 lattin haka. To alhamdulillah jama'a, za mu ɗan tattauna kamar kan da muka ba wa kowa dama muka ji zantuttukansu a kan zance da ake faɗa cewa wa zai baka bayan annabi. Insha Allahu na san wannan topic akwai abin da malam ya so ya saka, amma ba mu samu dama ba saboda technical problem. Za mu sake zuwa akan haka. Mun ji zantuttuka kamar kan da muke ba wa kowa dama. Mun ji zantuttuka akan mallumanmu na ɗarikar Tijjaniya, sa'annan za mu ji akan kuma malaminmu na Shi'a. Bayan haka wanda ya saura insha Allahu ya yi bize wurin tafsiri. Insha Allah shi ma za mu so mu ji nashi, shine Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Shi ma za mu so mu ji me shi ma zai faɗa akan wannan in Allah ya yarda. Ko da ke ya ɗan zantuttuka a kai da muka sassaka, amma za mu zo da shi in Allah ya yarda, shi ma in Allah ya yarda. To amma a yanzu muna tare da Sheikh Malam Dahir Umar Suleiman Bauchi, wanda yake ƙoƙarinsa all the time yake kawo mana zantuttuka ta Shi'a da ababen da ake faɗa ko kuma ake tunani akan Shi'a, wai akasarin haka ne. Kamar kan da ake cewa Shi'a suna zagin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nuna cewa wannan abu sam sam babu a Shi'a. In kaga wani yana yi, yana yi don kansa ne, wannan mai gidan kansa ne. To amma in dai zai bi gidan Shi'a, babu Shi'a, babu zagin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji Sheikh Man Dahir da ya karanto mana cikin littattafansu. To alhamdulillah jama'a, mu ji wannan abin da ya zo ya zaunar da mu, kamar kan da muke bawa kowa awa ɗaya insha Allahu, ko kuma awa ɗaya da rabi. Haka kuma da yake safe ne, ba normal day da muke program ba ne. To amma za mu ji me malam ya kawo mana saboda wannan muhimmiyar zance ne, kamar kan da muka shiga watan Ramadana muna ɗaukan break, amma wannan dai zance ne da ya taba janabi sallallahu alaihi wasallam, insha Allah da ba za a iya yi haƙuri shi bayan sallah ba. To jama'a, kuwar mu ji me malam ya kawo mana ta ɓangaren su na Shi'a, su ma sun yarda da wannan zance, wa zai baka bayan annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya shayi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu Sarki Zaki. Ina farawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nastamiddu wa nasta'in. Innahu khairu nasirin wa mu'in. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Sarki Zaki, da kai da dukkan masu sauraro a ko'ina suke a faɗin duniya, bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina mana fatan alkhairi da fatan Allah ya biya mana bukatunmu, da fatan Allah ya gafarta mana zunubanmu, da fatan Allah Ubangiji ya ba mu dukkan alherori, ya tsare mu da dukkanin sharrori.
Na'am. Amin. Amin.
Al'amarin abubuwan da suka yi ta faruwa, wadda abun za mu iya ce ya fara ne daga lokacin da aka samu wasu mawaƙa suka yi waƙa, kuma aka samu wani ɗan wasan kwaikwayo ko wasan Hausa drama ya hau kan wannan waƙa ɗin wadda ake kira da Ali Nuhu.
Na'am. Na'am.
To sai ya zamo ƙamatid duniya wala taq'ud, duniya sai ta tashi ta tsaya kuma bata zauna ba har yanzu. To saboda wasu maganganu da ya fito cikin wannan baitoci da yayi, akwai buƙatan ka danna mana mu ji, sai mu duba mu gani.
Eh, Sheikh, wakan gaba ɗaya ko dai wannan kalamun da ya yi?
Wannan kalaman daidai su.
To, masha Allah. Jama'a biyu ne shi ku samu haƙuri mu ji na bin duka.
Wa zai baka bayan annabi? Ka karɓe ni ya annabi, ka zaɓe ni ya annabi, ka dube ni ya annabi, dafa in ya annabi, jalabin ka ya annabi, domin faɗima ya annabi, dan ahalin kisa'in annabi sayyidul bashari.
Na farko kenan ya ce jalabinka, dafa'inka da
Eh, duk ga sunan nan a jere. Ya fara ne da cewa wa zai baka bayan annabi?
Bayan annabi, haka ne.
Ka karɓe ni ya annabi, ka zaɓe ni ya annabi, ka dube ni ya annabi.
Na'am. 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 To, na farko kenan ko
Dafa'inka ya annabi, jalabinka ya annabi, domin Fatima annabi, domin ahalil kisa'in annabi.
Na'am.
Haka ya faɗa.
Aka yi fada. To shayi mun ji na farko, mu ji na biyun gaba ɗaya ka ba mu wasu ko dai mu samu mu tsaya sannan.
To a ina ga wannan ɗin shine na farkon ko shine kuma na abun nan kamar cirewa aka.
Eh, shi na nan. Wannan shine na farko, na biyun kuma yana nan. In saka shi ma minti seconds 40 da seconds.
Okay. To bismillah. Bismillah.
To shi ke.
Alhayyul qayyumu, kai ɗai ka tare ruwaya, ra'ufur rahimu, ka girma dukkan ruwaya, rijalun rijalai da akwai ka kowace hanya, siraɗin da kai ɗai Allah ya buɗe bidaya, da hasken ka ɗai nujum da wata suke haskakawa, da haske na rana daga kai sirajul muniri. Ya annabi, ya annabi.
Yana cikin makaman Allah sunanakin Allah da aka ce yana cikin makaman Allah da sunanakin Allah da aka ce an bawa annabi magana nan ga zattukan da yayi.
To ai shi al'amarin ba ma annabi sunan Allah.
Na'am.
Wannan kalman da ya ce ra'ufur rahim ɗin, ai Allah ne ya fara kira annabi da haka.
To, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma za mu je karatu, karatu zai zo mana cewa shin akwai abubuwan da mutane yana da kyau su dinga yin bincike ko kuma su dinga duba duka ɓangarori biyu kafin su yi hukunci.
Na'am.
Na ga wani yana jawo aya yana kafa hujja, innaka la tahdi man ahbabta.
Na'am.
Wato kai ba za ka shiryar da wanda kake so. Amma a gefe guda ya manta da kuma Allah ne ya ce wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Kai mai shiryarwa ne zuwa ga hanya ta Allah miƙaƙƙiya. So ala ayyi halin yana da kyau mutane su dinga gwama abu ne sai su fito da natija, ba wai su ɗauki wani ɓangare su faɗa su ajiye wani ɓangare ba.
Mm. Mm.
Sarki zaki,
Na'am shek.
akwai abin da da ni da kai da Allah duka mun yi ittifaki a kai.
Mm. Da ni da kai da Allah.
Da ni da kai da Allah duka rayayyu ne.
To.
Sai dai rayuwata ta jinginu ne da rayuwar Allah a daidai lokacin da rayuwar Allah bata jinginu da rayuwata ba.
Mm.
Amma duka in ka zo zaka ce me? Mu rayayyu ne.
Mm.
Da ni da kai da Allah. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
So ala ayyi halin, sarki zaki, akwai buƙatar mutane su san waye manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sarki zaki, a matsayin ka na musulmi, wai waye ka sani wanda yake azurtawa?
Allah.
Da gaske ne Allah yana azurtawa, amma Annabi Muhammadu ma yana azurtawa.
Na'am.
Kuma ba in ji ni ba, in ji Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, annabi sallallahu shi ma raziku ne.
Ka je ka duba don mu tabbatar da Allah shi yana wadatawa, yana wadatawa.
Na'am.
Akwai faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratun Nur aya ta 33. Allah yana cewa waliyasta'afifil lazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi.
Na'am.
Waɗanda ba su yi aure ba su kame har zuwa lokacin da Allah zai wadata su daga falalarsa. Wannan aya tana tabbatar mana wa yake wadatarwa? Allah.
Allah.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
A wata ayar kuma a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Tauba aya ta 74, Allah yana cewa yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlih. Cewa Allah ya ce ba su kasance ba sun yi wannan abu face don agnahumullahu, Allah ya wadata su, shi kaɗai, wa rasuluhu, manzan Allah ya wadata su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe manzan Allah yana wadatarwa. Wanda yake wadatarwa da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, sai ka ce to waye zai baka bayan annabi?
Na'am.
Akwai buƙatar mawaƙin a tambaye shi, bayan annabi da kake nufi a cikin mutane? Ya ce ma eh, wannan kalma ce ta mubalaga. Waye zai baka bayan annabi? Wato waye yake da wata kanza a cikin al'ummar da zai iya baka irin abin da annabi ya baka?
Okay, Wato kamin wato da kamun mallum masu yi hukunci ga wannan mawaƙin da ya kamata a
Abin da mawaƙin yake nufi kenan. Sai su yi su tambaye shi me kake nufi.
Okay.
Ka gane?
Na'am.
Hatta Malam Idris ɗin nan da ya je sakun baki, da ba don daga baya ya fito ya faɗi me yake nufi me yake nufi ba, shi ma za mu iya ce bari mu tambaye shi mu ji. To amma ya yi ta faɗan me yake nufi, ya yi sharhin maganganunsa, ya faɗa a na farko. Shi yasa na so videos ɗin da na baka da mun bi su serially, da komi zai fito fili. Amma daga baya dole mu sake zama saboda mu bi su ɗaya bayan ɗaya, za ka daɗa fahimtar abin yadda yake.
Okay.
Ka duba dai ka ga aghnahumullahu a wancan aya, hatta yughnihimullahu min fadli, har sai Allah, hatta yughniyahumullahu min fadli, sai Allah ya wadatar da su. Allah yana wadatarwa, ni da kai da kowa ba mai shakka. To amma a wani wuri sai Allah ya ce illa an aghnahumullahu wa rasuluhu, sai don Allah da manzo sun wadatar da su. Allah yana wadatarwa, manzo yana wadatarwa a wannan aya.
Okay, wato
In ka zo ka ce akwai tawilin da za a yi, in ce oh, tawili kenan. Tawili kenan kake magana za a yi ko? To ashe akwai buƙatan bayani kenan komi. Komi yana buƙatar bayani. Ba kawai in aka faɗa abu kai ne mai bakin kafirtawa, mai tsinewa, mai zagi, mai cin mutunci, sai ka hau bambami da magana da cewa an yi shirka, an yi kaza, an wannan shine irin tunani na salafiya. Da dama daga cikinsu haka suke da wannan zafin kan. Sannan wannan sunar da Allah ya, wannan sunar da wannan mawaƙin ya kira annabi da Ra'ufu Rahim.
Okay, wato shai
Allah shine Ra'ufu Rahim, shine gashi nan a cikin me Suratul Nahl aya ta 7, Allah yana cewa inna rabbakum la ra'ufur rahim. Ubangijinku shine ar-ra'ufu ar-rahimu, mai tausayawa mai jin kai. Gashi nan Allah shine mai tausayawa mai jin kai. To kuma ya sifanta annabinsa da haka din.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda ya zo a cikin me Adwa'ul Bayan, tafsiri na Adwa'ul Bayan, ya ce qala wa wasafa nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bihima, ya sifanta manzan Allah, Allah ya sifanta manzan Allah da waɗannan siffofi ɗin, gun da yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum alaihi min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, a cikin suratul Tauba aya ta 74, cewa laqad ja'akum, haƙiƙa ya zo muku, wa ya zo muku? Rasulun, wani annabi mai tsananin girma, Min anfusikum, daga jinsinku, mutum ne irinku. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da ya muku tsanani ya ku muminai, to yana yin nauyi wa manzan Allah. Saboda tausaya mana da yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bil mu'minina, tsaban tausayin da yake yi ga muminai, ra'ufun, yana musu jin kai, rahimun, yana musu rahama.
Allahu akbar.
Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
yana jin kai, yana rahama, in ji Allah. To sai kace ya manzan Allah, wa zai bani, wa zai baka bayan annabi? Ana nufin cewa mutumin da ya zamo abin da ya mun tsanani yana masa nauyi, yana tausayina, yana jin kaina, to sai na ce waye zai bani bayan shi? Ina nufin cewa aƙalla ko wannan tausayin da wannan jin kan waye zai ban bayan shi a cikin al'umma da Allah ya halitta? Wallahi babu. Gashi sifofin Allah ne, ar-ra'ufu ar-rahim, amma ya sifanta manzansa da bil mu'minina ra'ufun rahim.
To amma shai ya
Na baka misali da rayuwa.
Ba. Akwai mallumma da aka turo min na ji maganan suna cewa wai annabi yana bayarwa, malluman salafawa ne, annabi yana bayarwa amma lokacin da yake raye, ai yanzu ba annabi, shi yasa baka iya kaje gunsa ya yi maka. Da yana raye wannan gaskiya ne, duk wannan sifofi wa zai baka bayan annabi, eh gaskiya ne. To amma yanzu ba.
To yanzu tambaya da nake so na yi. Gashi Allah ya ce Annabi Muhammadu dangane da muminai shi ra'ufu rahimu ne. Wannan muminan ai Allah ya yi magana ne a sake ko?
Na'am.
Muminai tun daga na farkon duniya har zuwa na ƙarshe. Bil mu'minina, al mu'minuna, kaga? Ka lura Annabi Muhammadu dangane da muminai ana nufin muminan zamaninsa?
To.
A'a, ana nufin dukkan mumini shi ra'ufun ne rahim. Yana tausaya mun, yana tausaya maka. Ni da kai da ba mu yi zamaninsa ba. Saboda ya an kawo shi da mai an yi itlaƙin maganar. Ba a ce bi mu'minina zamanihi ba. Ba a ce dangane da muminan da suka yi zamani da annabi yana tausayin su yana musu rahama ba. A'a, sai aka ce dangane da muminai, ana nufin kowane mumini. Da ni da kai da wanda za su zo nan gaba sun shiga cikin waɗannan muminan da annabi yake tausaya mana yana jinƙanmu.
Na'am.
Sai mu ce bamu da buƙatar sa wanda yake tausaya mana yana jin kanmu, kai annabi yana shiryar da mu ma.
A sam.
Haka Allah ya ce.
Annabi.
Eh, ka koma cikin Alƙur'ani, Allah dai shine mai shiryarwa, amma ya ba mu annabi wannan sifar tasa. Gunda Allah ya tabbata cewa shine mai shiryarwa a ayoyi da yawa. Sannan amma ya zo a cikin suratul A'rafi aya ta 178 ya ce man yahdillah fa huwal muhtadi, wadda Allah ya shiryar shine mai shirya. Wa man yudlil fa ulaika humul khasirun, wadda ya bata su wa'annan masu hasara ne, taɓaɓɓu ne. Wannan na Allah kenan. To shi annabi shi ma yana yin irin shi, yana shiryarwa, yana shiryarwa. Saboda Allah ne kuma the same ya faɗa a cikin Alƙur'ani suratul Shura aya ta 52 yana cewa wa innaka, lallai kai ya annabi, latahadi, wallahi kana shiryarwa, ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki daidaitacciya miƙaƙƙiya. Kai kana shiryarwa, kana shiryarwa. Tahadi wannan fi'ili ne mudari'i, aikin da an yi shi ana kan yi har yau har gobe. Annabi yana shiryarwa zuwa ga tafarki miƙaƙƙiya daidai kuma. To sai ka fito ka ce baka da buƙatar sa wadda yake shiryarwa. Yanzu har wayanmu yayi kauri da za mu ce mun yarda kana shiryarwa tun da gashi Allah ya ce kana shiryarwa, amma kuma ba ma buƙatar ka. A cikin musulunci ne za mu faɗi wannan abu? Sarki zaki,
Na'am Sheikh.
wataran ai ka sani Allah dai shi yake me? Shi yake yin gafara wa mutane.
Na'am.
Amma Allahn sai wataran ya nuna cewa a Sai sun je wurinka ka nema musu gafara. Ayar da Allah yake nuna shi yake ba da gafara wa mutane, aya ta 106 a cikin suratun Nisa. Wastaghfarullaha inna Allaha kana ghafurur rahim. Su nemi gafaran Allah, Allah ya kasance mai gafara ne mai rahama. A nan Allah ne yake. Amma a wata ayar fa sai Allah ya ce, wa ma arsalna min rusulin illa li yuta'a bi iznillah. Ba mu taɓa turo wani annabi ba sai don a bi shi da izinin Allah. Walau annahum, sai Allah ya ce da dai su ɗin nan izzalamu anfusahum, lokacin da suka zalunci kansu, ja'uka, da sun zo wurinka kai annabi Muhammadu. Idan suka zo wurin kai annabi Muhammadu, me zai faru?
Sallallahu alaihi wasallam.
Fastaghfirullah, su nemi Allah ya yafe musu. Shi kaɗai kawai? A'a, wastaghfara lahumur rasul, sai annabi ma ya nemi a yafe musu. To da za su yi haka, lawajadullaha tawwabar rahima, da za su samu Allah mai karɓan tuba ne mai rahama ne.
Na'am, na'am, na'am.
Da za a yi shawara da 'yan salafiya da za su ce, ya Allah, a dai nemi gafaran ka kai kaɗai kawai, ba sai an bi ta wurin annabi ba. To ba ruwan Allah, ba zai nemi shawara ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har da za ka ce, kaga a nan me, da lokacin da suka zalunci kansu, wasu daga cikin salafawa sun yarda eh haka ne, annabi zai iya nema ma wasu gafara. Amma sai suka ce ai a raye ne, in annabi yana raye. Sai muka ce babu kaidi a wannan aya. Akwai gun da Allah ya ce amma fa in kana raye? Babu. Itlaki ne wannan ayan take da shi, babu kaidi. Dan me kuke kayyadawa? Kamar mutum bai karanta usulul fiqh ba, abin da yake da itlaki ka zo ka kayyade shi. Banda wannan kuma wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa me? Fabima rahmatin minallahi linta lahum, da wata rahamar da take daga Allah ne ka zamo mai taushi mai sauƙin kai gare su ya manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik, da a ce ka kasance mai kaushin hali mai mummunan ɗabi'a, lam faddu min hawlik, da waɗanda suke kewaye da kai sun gudu sun tafi sun barka. Don haka sai Allah ya ce fa'afu anhum, yi musu afuwa. Afuwan nan shi ma daga cikin Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ma yanzu Allah ya ce fa'afu anhum, yi musu afuwa. Ya tsaya a nan? A'a, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara. Istaghfara ala wazani istaf'al, ka gane ai. Ka nema musu gafara. Wa shawirhum fil amr, idan ka zo wani al'amari nemi shawarar su. Fa iza azamta, idan kai nufin wani abu, fatawakkal ala Allah, ka nemi dogaro ko ka dogara akan Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogaro gare shi. Annabi yana nema wa mutane gafara. To sai ka zo ka ce a baka bukatan taimakonsa. Yana nema wa mutane gafara, kana ce baka buƙata? Astaghfirullah. Wai a hakan shi wai ya kai ƙololuwa ne wai wurin tauhidi, ya ce wai shi bai ma neman taimakon annabi sai Allah. A daidai lokacin da Allah yana nuna musu cewa me? In kuntum tuhibbuna Allah, idan kuna son Allah, me alaman son ku na Allah? Fattabi'uni, ku biyo ni. In kuka biyo ni, yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku. Ba za ka iya cire in ka zo shiga musulunci cewa kake kawai ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Dole.
To duk da haka baka da buƙatar sa? Wato sarki zaki, inda mutane sun san waye manzan Allah, wala ba za su yi wannan abun ba. Da gaske ne ba mu ce manzan Allah Allah ba ne, ba kuma ranar da za mu kira shi da Allah.
Sam kuma fas.
A shi mumkinul wujud ne mu a wurinmu. Halittun Allah gaba, ko in ce Gaba ɗaya samuwa tun daga kan Allah ɗin har zuwa kowa da kowa. A mu a wurinmu 'yan Shi'a za ka kasa abun kashi uku ne.
Tun daga kan Allah.
Tun daga kan Allah. Na farko akwai wajibul wujud, wanda dole a same shi, shine Allah ɗin.
Okay. Okay. Okay.
To duk wani wanda ba Allah ba, Allah ya samar da shi, sunan shi mumkinul wujud. Abinda zai yiwu a same shi, zai yiwu ba za a same shi ba. In Allah ya ga dama zai samar da shi, in ya ga dama ba zai samar da shi ba. Zai yiwu a same shi. To manzan Allah yana cikin mumkinul wujud ne. Shi ba wajibul wujud ba ne. Kaga kenan shi ba Allah ba ne.
Na'am.
Ba Allah ba ne. Amma muna so ne mu ce maka hanyar Allah ce wadda hanyar in baka bi ba baka isa ka je zuwa ga Allah ba wallahi. Shi yasa wasu abubuwan annabi ne zai yi sai Allah ya ce shi yayi. Allah ya ce kamar yadda ya zo a cikin suratul Anfal aya ta 17, wa ma ramaita, ya manzan Allah ba kai kai jifa ba, iz ramaita lokacin da kai jifa, walakin Allah harama, Allah ne ya yi jifa. Wanda zai yi jifa Allah ya ce shi ya karɓi jifan yayi. Sai ka ce baka da buƙatar sa sai Allah. Sarki zaki, manzan Allah ne fa wadda a ranar lahira Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Allah zai baka sai ka yarda. Ɗaya daga cikin fuskokin fassaran wannan aya kamar yadda ya zo a cikin Adwa'ul Bayan, sai manzan Allah ya ce a ma'anan fassara wannan ayan, ana la arda wa wahidun min ummati fin nar, ba zan yarda ɗaya daga cikin al'umma na ya zauna a cikin wuta ba.
Sallallahu.
Wadda shi zai yi ƙoƙari ya ga ɗaya daga al'ummansa bai zauna a cikin wuta ba, shine zaka ce baka da bukatarsa sai Allah? Baka da bukatarsa, baka da buƙatar taimakonsa. Bari mu masa adalci, kalmar da ya faɗa kenan, baya da buƙatar taimakonsa sai Allah. To da farko dai tukunna kai ma a nan cewa ka yi taimako ko?
Na'am.
To taimako kala-kala ne, iri-iri ne. Sai ya zo yana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Gare ka muke bauta kai kaɗai, gare ka muke neman taimako kai kaɗai. Ikon Allah, sarki zaki.
Na'am.
Akwai abubuwan da ba sa yiwuwa sai ta sababi da sanadi. Akwai hadisi da ya zo cewa aballa an yujri al'umur illa bil asbab. Allah ya ki wani abu ya gudana sai ta hanyar sabubba. Wato Allah baya yin abu random sai dai ta hanyar sanadi da sababi. Misali, sarki zaki, yau idan ya zamo multibillionaire sai mu ce ya bi sanadi da sababi.
Na'am.
Ya tashi ya je wata ƙasa da ake kira America, ya hana kansa bacci, ya yi ƙoƙari ya buga nan, ya buga can, burinsa ya biya ma kansa buƙata, burinsa ya biya ma al'umman musulmi buƙata. Sai Allah ya yi sai ya zama multibillionaire.
Jama'a mu yi haƙuri, networking malam.
Bi ko sanadin zamo.
Na'am. Eh, yanzu ya kamar yanzu ya tsaya ko?
Meye sanadi ko sababin zamowanka mai kuɗi? Wannan abun hanyar da ka bi.
Na'am.
Amma waye ya wadatar da kai?
Allah.
Allah. To ka fito ne kawai, ka fito ka ce ma Allah, kana zaune a ƙasan Ghana, ka ce ba inda zan je, ya Allah ka azurta ni. Sai a ce maka a'a, aballahu an yujri al-umur illa bil asbab. Allah ya ki gudanar da wani abu sai ta sanadi, sai ta sababi. To sai ya zamo yanzu sanadin Allah ya ma shine albarkacin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kayi kamun kafa da shi. Allah ne ya ce wabtagu ilaihil wasila. Nemi tsani zuwa gare shi. Kar ka zo mun kawai kai tsaye haka. Nemi wani abu da zaka taka ya zamo tsani ne zuwa ga me?
zuwa gare ni. Salafawa suka ce eh, abinda zaka taka a matsayin tsani ya kai ka zuwa ga Allah shine sallanka na aikin duk ayyukan alheri da kai, shi zaka iya zamowa ka yi tawassuli da shi, shine tsaninka zuwa ga Allah.
Eh.
Mu kuma muka ce a'a, ba su kaɗai ba ne.
Mm. To amma shai eh ka
Da ƙari a ammu min zalika, Annabi Muhammadu wadda Allah ya fi so ɗin nan, shi ma in kai riko da shi ka kama shi zai kai ka zuwa ga Allah. Sai suka ce sai dai in annabin yana raye. Sai muka ce meye bambancin annabi yana raye da ya baya raye? Ina jin ka, Sarki Zaki.
Amma shayi, kaman kan da nake jin wasu malluma da yawa sun zo a nan suke cewa sallanka bai isa ya sa ka aljanna ba. Dai azuminka da ibadunka duka ba zai sa ka aljanna ba. Saboda wannan wai in an bincika ma za a samu kurakurai, ba kan da Allah yake so sosai kaman kan da wai annabi ke cewa wai wani aya ko me sallu ke bara aitu ne usalli ko mene, wai sa wai sallanka da zai sa ka aljanna ba. Shin wannan magana ɗan shiya kun yarda da haka?
Sarki Zaki, rahamar Allah ne zai yi ma ɗan adam komi,
Okay, haka ake cewa.
ba zallan aikinsa ba.
Mm.
Domin in zallan aikinka ne,
Mm.
to kafin yanzu a kai ga sa ka a aljannan, Allah ya halicce ka, nawa ka ba ma Allah ya halicce ka, ya yi ka da ido a lokacin da wani kuma bai da ido, nawa ka ba shi ya baka ido. Ƙarshe in abun kafin a je ga ma lahira ne, Allah ya dinga cewa na yi ma kaza, biya ni, ka ɗauki aikinka na alheri ka bayar.
Mm.
Haka ƙarshe dai zai zamo ka ƙare duk ayyukan naka tun a nan duniya an kwashe, sai dai rahamar a lahira ta saka a cikin wannan.
Mm.
Ta wannan babin haka ne, gaskiya ne, Sarki Zaki.
Okay. Mm. Okay.
Sai dai wannan bai hana mutum ya yi aiki kuma. Kamar a jarabawa ne a aji, sai ka ga yaro ya yi iya bakin ƙoƙari, ya ci 8, kai za ka iya bashi kyautan 2 bonus.
Mm. Okay. Okay.
Sanadiyan wannan 2 da ka bashi bonus sai ya haye, inda a ce kuma da bai yi ƙoƙarin ba wala Allah ya tsaya a nan ba zai haye ba.
Mm.
To kamar haka yake, Sarki Zaki.
Okay, masha Allah. Mm.
Sarki Zaki, manzan rahama ne fa, ka duba ka ga girma irin dai na sahabbai da daraja irin na sahabbai. Amma sai ya zamo manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce masahabban kada su kuskura su dinga magana da shi annabin kamar yadda suke magana da junansu. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tarfa'u aswatakum, kada ku ɗaga muryanku, fauqa sautin nabi, sama da sautin annabi, wala tajharu lahu bil qawli, idan kuka zo zance da shi ku daina bayyana masa zance, ka jahari ba'dukum ba'd, ka jahari ba'dukum li ba'd, kamar yadda kuke bayyana zance ga junanku.
Mm. Sallallahu.
In kuka yi haka me zai faru da ku? An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ayyukan da duka kuka yi zai rushe, zai rushe aikin da kuka yi. Ku kuma ba ku san ma aikin da kuka yin ya rushe ba. Wannan shine Annabi Muhammadu wadda sahabbai aka dinga musu tsawa kai. Akwai lokacin da Allah ya ce ma ku daina kiran annabi yadda kuke kiran junanku. La taj'alu du'a ar-rasuli ko ka du'a ba'dukum ba'da.
Na'am. Mm.
Kar ku zamo yadda kuke cewa ne Sani Musa, a dai ya Rasulallah, ya Nabiyallah.
Mm.
Haka za ku dinga kiransa, in ji Allah. To wannan ne sai ka ce kai baka da buƙatan taimakonsa sai Allah. Eh? Alhali saboda rahama don Allah ya nuna wa manzan Allah, Annabi Muhammadu nasa ne, yana yi don shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Don Allah ya nuna ma ina yi don annabi ne ni. Sai a wannan aya wata take cikin Suratul Anfal aya ta 33 Allah yake ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum Wa anta fihim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ba zai taɓa yin azaba ma wannan al'umman ba alhali kana cikinsu.
Mm.
In kana cikinsu ba zai yi. Zan istidlali da wannan ayan wurin rusa hujjan da suke cewa ai abu kaza da ake yi ma annabi in yana raye ne. Wannan ayan tana ƙaryata su. Zan fito da wajahin da ta ƙaryata.
Mm.
Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba alhali suna me neman gafararsa. Matukar kana cikin su Allah ba zai musu azaba ba. Sarki zaki, tambaya a nan. In kana cikin su kana raye, shine Allah ba zai musu azaba ba?
Na'am, okay.
In suka ce eh, sai mu ce okay, to bayan wafatin manzan Allah wani azaba ne Allah ya saukar?
Mm.
Zai zamo babu wannan azabar. Irin yadda zaka ga mutanen Lut, Allah ya ɗaga su sama, sarki zaki.
Na'am.
Waja'alna aliyaha safilaha. Sai muka ɗaga su, aka cicciɓe, mala'ika ya cicciɓe su haka, ya ɗaga su sama, sarki zaki.
Mm.
Sai da suka yi kusa da sama ta ɗaya har mala'iku suna jin ƙaran zakarunsu, sai Allah ya kifa duniyar.
Na'am. Eh.
Saboda suna yin me? Suna luwaɗi. Bayan wafatin manzo Allah, Allah ya mana haka?
Mm.
Me yasa bai yi ba? Saboda Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. In kana cikin su Allah ba zai taɓa musu azaba ba. To sai yayi wafati. Don a nuna ma cewa duk da yayi wafati, huwa fina, manzo Allah yana cikin mu. Dan gangan jikinsa yana cikin mu. Shi yasa har yau Allah bai mana azaba ba. Ai rayuwar manzan Allah alkhairi ne gare mu, kamar yadda wafatinsa alheri ne gare mu, sarki zaki. Sarki zaki, wai ka san bin manzan Allah shine shiga aljanna?
Sallallahu alaihi wasallam. Bin manzon Allah.
Ba fa bin Allah aka ce ba fa, bin manzan Allah.
Bin ba bin Allah ba, bin manzon Allah.
Eh, saboda in ka bi manzan Allah ka bi Allah ne.
Shi aljanna an yi shi dan manzon Allah kenan. In dai bin manzon Mm.
To gashi dai ba ma wai don manzan Allah ba, bin sama shine tikitin shiga aljanna.
Bin sa kawai. Mm.
Ya zo a hadisi wadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, babu iktida'i bi sunani Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah ya ce an Abi Huraira, daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce kullu ummati, dukkan al'ummata, yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna, illa man aba. In kaga wani bai shiga aljanna ba, shine ya ƙi ya shiga aljanna.
Na'am.
Kalu ya Rasulallah wa mai ya aba? Sai suka ce ya manzo Allah, to wane ne zai ma ƙi ya shiga aljanna?
Mm.
Kala sai ya ce man ata'ani dakhala aljanna, wadda ya bi ni ya shiga aljanna, wa man asani, wadda ya saba mun, faqad aba, ya ƙi shiga aljanna.
Mm. Na'am. Na'am.
Wadda ya bi ni ya shiga aljanna, wadda ya saba min ya ƙi shiga aljanna.
Mm.
To sai ka zo ka ce a'a, ni Allah nake neman taimako, bana neman taimakon manzan Allah. Wai a hakan wai da sunan kayi ne saboda kana me? Wai tauhidi. Wannan shine tauhidi. La ilaha illallah. Wai kaɗaita Allah. Wai kaɗaita Allah shine ka ce me? Baka neman taimakon manzan Allah sai dai taimakon Allah. To gashi bin manzan Allah shine shiga aljanna. Bin manzan Allah shine son Allah. Sarki zaki, ga hadisi da yake cewa me? Dukkan bawan da ya kusance ni da nafila, inna Allah ta'ala qala man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Manzo Allah ya ce, duk Allah ya ce duk wanda ya gaba da waliyina na masa izini ya zo mu fito na fito mu yaƙi da shi.
Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma afradtu alai. Yace bawa ba zai kusanta da ni ba zuwa ga abin da na farlanta a gare shi. Wala yazalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafili. Haka bawa na ba zai gushe ba in har zai dinga kusanta ta da nafiloli, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma' bihi wa basaruhu alladhi yubsiru bihi wa yadahu alladhi yabtishu biha. Idan na so shi ɗin nan, me zan yi? Zan zamo jinsa, zan zamo ganinsa, zan zamo hannunsa da yake kama abu da shi, zan zamo kafansa da yake tafiya da shi. Da zai tambaye ni zan roƙi, da zai roƙe ni zan da zai roƙe ni zan bashi, da zai nemi kariya na zan kare shi. Wannan fa mumini kenan, sarki zaki.
Na'am.
Afuwan sarki zaki, ba ni sakan biyu.
To, masha Allah shek.
To sarki zaki, wannan mumini kenan, mutumin kirki, ba Annabi Muhammadu sarki kuma shugaban muminai ba.
Na'am.
Don haka in har Allah zai zamo hannu da ido da ƙafa da ji da ganin mumini, to ya zama na Annabi Muhammadu ko bai zama ba?
Ya zama. Na'am.
Sarki zaki.
Na'am shek.
Ta ya za a yi wadda Annabi Muhammadu da ya ce duk wadda ya ziyarce ni to cetona ta wajaba a kansa, yana da amfani gare ka ko bai da shi? Ko da ke bai amfani da kalman amfani ba, kar ya ce an canja mai magana.
A yana
Ya taimake ka wadda ka ziyarce shi, sakamakon ziyartarka sadakai sai ya cece ka a lahira, ya taimake ka ko bai taimake ka ba?
Gaskiya taimake ka.
To Annabi ne ya ce man zara kabari wajabat lahu shafa'ati, duk wanda ya ziyarci kabari na lokacin na yi wafati kenan. Kabari na in ka ziyarta to wajibi ne taimako in cece ka ranar kiyama. To wanda ya cece ka sai ka iya fitowa, ko wanda zai cece ka sai ka fito ka ce kai baka buƙatar taimakonsa, Allah kake buƙatar taimako? Saboda wai kar ka yi shirka. Sarki zaki, ina tabbatar ma da cewa wannan kuskure ne, wannan matsayi nasu da suka tsaya kuskure ne, mauƙifi ne wadda ya ɗoru akan kuskure. Duk wani wadda zai fito yakan ce ya Muhammad, ko yakan yi tawassuli da Annabi Muhammadu ko wani abin da ya kama da wannan ne, ba a matsayin Annabi Muhammadu Allah ba. Sarki zaki, ai mun wuce wannan.
Na'am.
Don mu muna yin tawassuli da Annabi Muhammadu. Bari ka ji kalmar da muke cewa. Assalamu alaika ya Rasulallah, ya nabiyar rahma, ya sayyidana wa maulana, inna tawajjahna wastashfa'na wa tawassalna bika ila Allah wa qaddamnaka bayna yaday hajatina, ya wajihan indallah ishfa' lana indallah. Bunda muke cewa kenan, ishfa' lana indallah.
Mun a cikin tawassuli da muke da Annabi Muhammadu muna tabbatar da shi bawan Allah ne, ko muna tabbatar da cewa matsayi da kima da daraja da fuska yake da shi a wurin Allah, ba shine Allah ɗin ba. Shi yasa muka ce ya wajihan indallah. Bayan mun ce masa inna tawajjahna, haƙiƙa mun fuskanto ka, wa tawassalna, mun yi tawassuli da kai, bika ilallah, da kai muka yi tawassulin zuwa wurin Allah. Wa qaddamnaka baina yaday hajatina, ga bukatunmu ya manzan Allah, tura shi zuwa ga manzan Allah, tura shi zuwa ga Allah. Ya wajihan inda Allah, ya mai matsayi a wurin Allah, ishfa lana, kai mana shafa'a inda Allah, a wurin Allah. Sai me? Sai na zama kafiri? Sai na zama kafiri? Ban zama kafiri ba. Kuma ko kayi wuridin kirana da kafiri, tunda musuluncin ba taka bace ba, sai dai ka yi a banza, kuma ka je ranar kiyama Allah ya kama ka da wannan abun. Saboda haka menene a cikin wayannan baitocin da waɗannan bayan Allah suka faɗa? Face tsantsan tauhidi, amma wasu mahajubai ba su sani ba. Eh? Yana da kyau mutane in suka yi magana, sai ka ga magana ya ma girma, me ya kamata ka yi?
Tambaye.
Raji'hum, ko ma ka tambaye su me suke nufi su ma bayani. In ya ma nauyi, in ya ma girma. Ai yanzu na karanto a hadisi cewa me Allah ya ce a hadisul qudsi, in bawa ya mun nafila zan zamo jinsa, zan zamo ganinsa, zan a fahimta ai. Sai wani ya masa gingim ya ce kai wannan maganganun, sai mu ce je ka bincika, je ka tambaya, ko ma ka ji meye ma'anarsu.
Na'am.
In aka ma bayani shikenan, shubha sai ta kwaranye, sai ya zamo yanzu ba wannan matsalar. So wannan kenan sarki zaki. Don haka tunda ba mu riga muka saka wa'yancan clip ɗin ba, ina ganin za mu ɗan tsaya a nan insha Allahu a zama na biyu sai mu nemi, sai mu sanya wa'yannan clips ɗin, sai mu yi bayani a kansu dalla dalla dalla.
Na'am. Insha
So yanzu in akwai daman yin tambaya kenan sai a yi tambaya insha Allah.
insha
In kuma babu, kai ne kawai za ka yi tambayoyi shikenan.
Saboda wannan topic ya yi very sensitive kaman kan da muka cewa tun kan Sheikh Man Nasir da ya fara wannan kanmu yadda a buɗe layi, saboda abin da ya kawo rudani ne da kuke yawan ku wayar da hankalin mutane akan janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin bayan na da kyau da ya kamata, amma wani kana ganin ya zo ne ya jayayya ya ruɗe ya kuma sake birkita hankalin wasu.
Eh. Eh, wannan gaskiyar ka ne sarki zaki. Tabbas wasu ka san tambaya kala biyu ne.
Haka yi.
Akwai wani wanda ya zo ya tambayi Imam, ya zo ya ce yana so ya tambayi Imam Ali.
Na.
Sai Imam Ali ya ce mishi sal tafaqquhan la ta'annutan. Yi tambaya amma don neman sani, ba don neman ta'annuti ba. Akwai tambayan da za a yi don neman ta'annuti, neman ƙural, neman a gazar da kai. Shi kuma yanzu bamu da wannan lokacin. In kana jin ka kai maka zo ka yi jawabi, ka zo ka yi jawabi.
Ah.
Sarki zaki, a videos ɗin da na jero ɗin nan, akwai wani malami wanda yana yin jawabi a wannan shafin naka.
Eh. Na.
Na sako daga ciki yana cewa dama kamar ya goyi bayan abin da shi wannan doktan ya faɗa, cewa ai dama duk abin da Allah ne ke bayarwa, ai ba a tambayan annabi wannan abu.
Mm. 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 Mm.
Haka ya ce, duk abin da Allah ke bayarwa ba. To kaga wannan magana tasa magana ce yayi kawai.
Mm. Mm.
A ayoyin da na jawo, wastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul. Kaga manzo Allah yana neman gafara yadda Allah yake neman gafara yake gafara wa mutane, manzo Allah ma yana nema musu gafara a gun Allah.
Mm. Yana. Na'am.
Ɗaya kenan. Allah yadda yake shiryawa, manzo Allah yana shiryarwa
Mm.
da izinin Allah.
Na'am.
Annabi Musa mun sha, Isa ya sha cewa ina halitta muku tsuntsu amma da izinin Allah. Amma dai halitta ya kira.
Mm.
Akhluqu lakum, inni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayr. Ina halitta muku tsuntsu. Kuma haka yayi.
Ya ɗauko me? Ya ɗauko yumɓu ko kuma ya ɗauko laka, ya masa ginin abun nan tsuntsuwa, ya wurga sama ta tashi, shikenan. Amma duka bi iznillah, abin da mutane suka gagara ganewa. Shi Allah ba yana, Allah yana yi ne istiqlalan, shi kaɗansa. Su kuma wancan suna yi ne da izinin Allah. To me matsala? Ai ma ba zai yiwu su yi da izinin kansu ba, saboda me? Saboda su ɗin mumkinul wujud ne, su shi kuma Allah wajibul wujud ne.
Yes.
In zan yi bayani kenan da istilahi irin na fuqaha ko irin na mutakallimun na yan Shi'a, abin da muke cewa kenan akwai wajibul wujud Allah kenan, abin da dole a same shi shine Allah. Akwai mumkinul wujud shine duk sauran halittun, zai yiwu a same su, zai yiwu ba za a iya samun su ba. In Allah ya ga dama ya samar, in ya ga dama kada ya samar. Akwai mumtani'ul wujud ko kuma muhalil wujud, abin da ba zai yiwu ya samu ba, shine me? Shine wani abin nan kishiyar Allah. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Saboda haka da ake ce maka wani kishiyar Allah ne, ba wai haƙiƙa ba ne, sawwalawansu ne haka din. Ba wani abu da ya isa ya zamo kishiyar Allah, babu shi. Saboda haka wujud ne zihni, ba wujud ne khariji ba. Wato akwai abin da a ƙwaƙwalwa ne kawai ake samunsa, Sarki Zaki, amma babu shi a fili. Gaya mun wani wadda yake kishiyan Allah, wadda yake a zahiri ana ganin shi, akwai shi?
A san babu.
A ƙwaƙwalwa ne ake sawwala cewa akwai wani abu mai kishiyan Allah. Mumtani'ul wujud. Saboda haka wujud ɗinsa khiyal ne. Mumtani'ul wujud khariji. To wannan shine a taƙaice, Sarki Zaki.
Na'am.
Saboda haka wannan shine a taƙaice.
Na'am. Masha Allah. To, jama'a alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sheikh Man Dahir ya so ya buɗe muna sosai kamar kan da ya saba, kuna ganin yana saka wasu bidiyoyi ya set example da shi ababen da yake faruwa. Bi ma'ana wayannan bidiyoyi ma zai iya kawo wala Allah a da wasu sun rudu a kai, amma yau shi su gane wala Allah ma, domin malami ma na iya ya kuskure, malami ya gane, ah, ashe a shekaran baya na taba wasu zantuttuka, to ashe irin wannan zantuttuka na yi, ashe wannan zantuttuka na yi, shi ma ya duba ya gyara.
Haka ne. Haka ne.
Alhamdulillahi ba daman haka ba, in Allah da za mu sake zama, kuma na ga cewa zaman mu ma na safiyan kamar ma ya fi ma ɗaukan ma hankali ma yanzu. Yasa za mu zai
Eh, Sarki Zaki, in aka yanke safiyan wallahi ba wani matsala, musamman dai in dai a Ramadan ne ba matsala insha Allah.
Ku gani ko? Shi yasa za mu duba mu gani mu sake zama kuma da malam, saboda wannan abu yana da muhimmanci sosai. Amma fa wai kamar kan da malam ya magana ɗazu, wai komi na da sanadiyya, sanadiyyan wasu ababa, sanadiyyan arziki.
Sosai.
Abu ya mu ta duba da huska biyu. Farko sai in ce za mu yi ma wayannan mawaka godiya, kuma mu musu addu'a su ci gaba da yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan na wayannan malluma da muke ake cecekan cewa ba su gyara ba, ba su wala Allah da ba su fito da wannan ba su sun soki wannan magana ba.
Sosai ko.
Ba da yanzu da suka fito da shi kan samu cewa ashe akwai da yawa a zukatansu, eh haka ne, sun yarda da haka. To amma fitowar wayannan malluma ya sa irin su Malam Dahir, irin su Malam Junaidu, irin su Malam Abdul Fatai, irin su Malam Nasir Ado Musa suka nuna mu yawancin jama'a cewa kama ku dawo wannan rakiya, annabin fa ya fi ƙarfin haka. Shi yasa dukkan suna gani ya za a yi musu godiyan a haka, amma ka kuma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam jallayi ne, jallayi ne.
Jallahi Khattul Ahmar kenan.
Na'am. Shi yasa
In ji abin Sarki Zaki, maganar da yake da important a ce na faɗa a nan shine, Sarki Zaki, mu a matsayinmu na masu hankali, yanzu da awar mutum ya zo ya ce mana shi yana son annabi, shi ke bin annabi, to za mu duba ka fa ko kai waye ka zo ka faɗi wannan. Sarki Zaki, ba zai yiwu mutanen da suke da aƙidar iyayen annabi ɗan wuta ne, annabin kansa yana kuskure, ka gane? Sannan annabin kamar kowa yake,
Sam sam.
sannan annabin Ba a isa a ce a bayar don shi ba. Sannan suna ce annabin bai da albarka. Sannan waɗannan abubuwan wai sai ya zama yanzu wai yanzu mu a matsayin mu na masu hankali wai zaka ce mana wai da wannan kuma wai ka fi mu son annabi. Ta ina? Kenan yanzu mu da ba mu fito muka ce iyayensa suna wuta, ba shi da albarka, muka ce yana da albarka, ba mu ce baya da albarka kamar yadda suka ce ba. Duk abubuwan da suke faɗa wadda ake gaba daidai mu ba mu yi ba, ashe kenan mu ne ba mu son annabi? Ku ne kuke son, wato yanzu ya zama son annabin shine keta shi da nuna cewa ba a da bukatarsa, ba a da bukatarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasu kuma sun fito sun goya masa baya indirectly, sarki zaki. Sun goya mai baya. Wasu wai suna ganin yadda aka yi wa Malam Abdul Jabbar a masa. Ina muku albishir da cewa ku daina wannan tunanin. Ba ƴan uwansa tun a yanzu sun fara kare shi, sun nuna daidai ya faɗa. Kes ɗin ba iri ɗaya ba ne da Malam Abdul Jabbar. Shi Malam Abdul Jabbar hatta ƴan Ƙadiriya an samu wadda suka yi mai inkari, suka ce ba haka ba ne. To shi wannan ba haka ba ne. Babu basalafe ɗaya ko ɗan izala ɗaya da zai zo ya goya muku baya wai akan wai wannan ba daidai, saboda aƙidar ce haka ta gino akan haka, sarki zaki. Ba wai shine kaɗai yayi wannan abun ba. Ya zuwa yanzu na saurari salafawa guda uku, dukansu suna goyon bayansa ne. Babu ɗaya da ya fito ya mai inkari.
Ana magana cewa a yi masa irin na Sha Abdul Jabbar ne? Ban ji wannan.
Eh, akwai wannan masu wannan tunanin zai fito fili in ma baka sani ba. Akwai masu cewa a masa haka. Shi kansa tsohon abin nan ɗin shari'a na Kano, Baba Impossible, na turo ma bidiyonsa, ya fito ya yi magana. Shi Malam Idris ɗin ya fito ya yi mai kaca-kaca, ya zazzage shi. Ka fahimci me nake nufi? Ya masa kaca-kaca, ina ga duk zan turo ma in kana so insha Allah.
Ah, ah, yaushe ka yaka?
So sarki zaki, ina ga ma kes ɗin ba iri ɗaya ba ne, babu wani fasa. Kaga kullum mutumin nan yana zagin yan izala, yana zagin salafiya yan uwansa ko, amma wallahi ba za su yarda a masa irin yadda aka yi wa Malam Abdul Jabbar ba. Ya kamata mutane
Baba ya sai zai magana shi da Idris ya masa kake.
Eh, ya fito ya magana, ya fito ya mai kaca-kaca. Dama mutane ne ba san shi ba, mu mun san shi. Kuma alhamdulillah sarki zaki, wallahi Dr. Idris ya san mu. Wallahi sarki zaki, tun shekaru 20 da suka wuce Dr.
Mm,
Idris ya san mu, mun san shi.
mm,
In na ce maka raddi da yake tsakanin ni da Malam Idris, ya faɗa in faɗa, ya faɗa in faɗa. In na ce ma mun yi tun ana yin kaset mai hanji, in na ce maka aƙalla mun yi 15, ban yi ƙarya ba.
mm, mm. Amma in dan ni ne shayi, kaman kan da dai ka ce ya zo ya nuna abin da yake nufi, kuma an wayar da jama'a kai, ina gani ni don ni ne wo, ina gani an wuce, saboda most important ne jama'a su gane ka a rudar da su akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In don ni ne ina
Shi waye ya ce ya gane?
Eh, ba ka ce ya zo ya nuna abin da yake nufi ba.
Shi Malam Idris ya daɗa jaddadawa ne, ya daɗa jaddada abin da yake nufi. Ba inkarin abun ne ba, ya daɗa jaddadawa ne ma.
Oho, to.
Ka gane?
Na'am, na'am, na'am.
Ya daɗa jaddada abin da yake faɗa ne, ba wai ya yi inkarin wannan abun ba ne. Abin da mutane da dama ba su gane ba, sarki zaki, shine haka salafiyar take. Salafiya ba wata aba ba ce sai wannan abun. Wannan ne ita ce salafiyar.
Mm, mm.
Kar ka ɗauka wani abu ne salafiya ba wannan ba, wannan ita ce salafiya.
Ashe zaman mu na biyu za mu ji maganganu kenan.
Eh, akwai maganganu don ba abin da na ce ni gaskiya sarki zaki, ba zan ɓoye ma ba.
Mm.
Akwai abubuwa da yawa domin da gaske ne ni a ƙarshe fatan da zan masa ɗaya ne. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, ka ba wa Malam Idris abin da ya roƙa duniya da lahira.
Eh.
Ya ce bai buƙatan taimakon annabi, ya Allah kada ka bashi taimakon annabi duniya da lahira. Tunda da ya tashi magana shi ba cewa ya yi ba na buƙatan taimakonsa a duniya.
Ko a lahira ba. A sake yayi magana kawai, bana buƙatan taimakon annabi. To ya Allah, haramta masa. Shikenan, kes ɗinmu ba mu da wani kes da shi da ya wuce wannan. Baya buƙata, baya buƙata. To Allah ka haramta masa duniya da lahira. In kuma da zai ce mun a'a, ai ban ce maka a lahira bana buƙata ba, sai ce to ai baka ce kuma da kace baka da bukatan nan kana nufin a duniya ne kawai ko a lahira ba. Kayi magana ne a sake kawai. Saboda haka shi yasa ni ma na fahimce ka a sake. Akwai buƙatar in ya magana da yake so ya ce baya buƙatar taimakon annabi, yana da kyau ya yi kaidi. In yana nufin a lahira yana buƙata, sai ce to amma a nan duniya nake cewa bana buƙata. Kaga mun gano yana buƙata a lahira kenan. To amma da ya zo sai ya ce kawai baya da buƙata, it means duniya da lahira. Ya Allah, haramta masa. Allah, cire annabi Muhammadu a cikinsa. Shikenan, akwai wani kes ne? Ba kes, sarki zaki. So wannan shine abin da nake cewa.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. To, shayi she ayi mana addu'a kenan kamun zaman mu na biyu in Allah ya yarda.
Allah, muna roƙonka albarkacin manzan rahama, albarkacin dukkan annabawanka da dukkan waliyanka, albarkacin dukkan littattafanka.
Na'am.
Allah Ubangiji, a wannan wata mai albarka, Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za a ‘yanta daga wutan jahannama. Ya Allah, ka sa muna daga cikin waɗanda za a yafe musu zunubansu.
Amin ya rabbi.
Ya Allah, ka biya mana bukatunmu.
Amin ya
Allah, ka azarta mu da arzikinka, ka wadata mu da wadatarka.
Amin.
Allah, waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah, wannan tasha ta Sarki Zaki wacce ta zama makaranta ga al'ummar musulmi, wacce ba ta bambancewa tsakanin ɗan izala ko ɗan ɗarika ko ɗan shi'a. Allah ka ba ta ci gaba, ka ba ta ɗaukaka. Ka ba ta, Allah ka ƙara mata.
Amin.
Shi kuma jagoran, Allah ka ba shi lafiya.
Amin ya
Allah Ubangiji ka masa tsari.
Amin.
Allah Ubangiji ka tsare shi.
Amin.
Allah, yadda wasu a farko suka so su haɗa kai su cutar da shi, daga baya Allah ka zo ka haɗa su faɗa su ya su suka gano cewa ashe sharri ake masa.
Amin.
Allah Ubangiji ka ɗaukaka shi albarkacin manzon rahama da ahlul baiti alaihimus salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka.
Ya
Mun gode, mun gode, mun gode sosai. To jama'a, mun tsaya a nan kenan.